بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ci gaban littafin Mukhtarul Ahadith Nabawiyya wal Hikamil Muhammadiyya, za mu ɗora daga inda muka kwana da fatan Maula Subhanahu wa Ta'ala ya mana jangora. Za mu tashi safa ta 22, hadithi na 158. Ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: ista'inu ala injahil hawa'ij, ku nemi taimako a bisa cin nasarar buƙace-buƙace, jam'in hajatu ko, bil kitman, ta hanyar ɓoyewa. Da abin da kake nema to ka dinga ɓoye shi, ka dinga ɓoyewa, sai ya yi kaka gida, ya yi ƙarfi, sai ka bayyana sa, saboda akwai 'yan tuggu, akwai shaɗanu. Fa inna kulla dhi ni'matin, domin dukkan ma'abocin wata ni'ima, mahsudun, abin yi mahasada ne. Yawwa, ka kauce ma 'yan tsurku da mahasada tukuna. In yi ƙarfi ya fi ƙarhin su dama, kuma ga addu'a ka ta ƙarƙashin ƙasa, ita ka dogara da ita zuwa ga Allah, to sai ka ga ka ɓulle. Ista'inu ala nisa'i, ku nemi taimako ga mataye, a nema musu ɗauki, a kawo musu taimako. Ista'inu ala nisa'i, ku nemi taimako ga mataye, bil uri, ta hanyar tsiraici. Yawa, amma mubalaga ce, ba ana yin ka ban mace tsirara ba, amma dai abin da ake ni karaya ta cikin ƙarancin tufafi. Fa inna ihdahunna, haƙiƙa ɗayansu, idza kathurat thiyabuha, idan tufafinta suka yawaita, wa ahsanat zinataha, ta kyautata adanta, a'jabaha al-khuruju, sai fita ta dinga burge ta. Amma idan dama tsummokaranta duk sun gaji, kuma 'yan hikku ne, 'yan kaɗan ne, sai kaga ana ga hidima ga zuwa wuri kaza, amma tana cewa kai, ban zuwa. Ta san ko ta je akwai abun kallo tare da ita, za a yi ta kallanta miskiniya. To ita kuma abin da ba ta so ke. Su al'adar mata suna so in suka caɓa ado a kalle su tun daga gida har kan hanya, har inda za a je wurin taro. To in ta ga ba za ta ɗau hankalin al'umma ba, tafiya ko fita baya burge ta. Allah ya sawaka. Istaqimu, ku daidaita akan hanya madaidaiciya. Wa ni'ma an istaqamtum, madalla idan kuka daidaita. Wa khairu a'malikum as-salatu, mafificin ayyukanku ita ce sallah. Walan yuhafizu ala al-wudu'i, babu wanda zai kiyaye alwala, illa kullu mu'minin, sai dukkan mu'mini. Istakfir minan nasi min du'a'il khairi laka, ka yawaita addu'ar alkhairi gare ka daga mutane. Ka yawaita neman addu'ar alkhairi gare ka daga mutane. Istakfir minan nasi min du'a'il khairi laka, ka yawaita neman addu'ar alkhairi gare ka daga wurin mutane. Je wurin alaga ta malam wani, aran ma wani, malam wani ma addu'a, ka sa wani ma addu'a, ka sa wancan ma, har wanda ba malami ba, kowa da albarka harshen sa. Fa innal abda, haƙiƙa bawa, la yadari, bai sani ba, ala lisani man yustajabu lahu, a harshen wane ne za a amsa masa, aw yurhamu, ko a yi masa jinkai. Istakthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ku yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Fa innaha, domin ita, tadfa'u 99 baban, tana ingije ƙofa 99, min ad-durri, na lalura, adnaha alhamu, mafi koma bayancin su shine bakin ciki. Istausu bin nisa'i khairan, ku yi wasiyar alkhairi ga mataye. Fa innal mar'ata, haƙiƙa mace, khuliqat min dhil'in a'waj, an halicce ta daga haƙarƙari karkatacce. Wa inna a'waja shay'in fi dhil'i, haƙiƙa mafi karkatar abu a cikin haƙarƙari, a alahu, samansa. To daga nan aka ɗiba aka yi ta, na haka take a bauɗe bauɗaɗɗa, karkace karkatacciya. Fa in zahabta tuqimuhu, idan ka tafi sai ka miƙar da shi, wannan haƙarƙari kenan, ko wannan ƙashi na haƙarƙari, kasartahu, zaka karya shi. Wa in taraktahu, in ka rabu da shi, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba yana karkace. To haka mace take, in ka ce sai ka miƙar da ita, ka karya ta, ka balle ta bal balla ta kausakinta. In kuma ka ƙyale ta, tana nan yanda take. Fastausu bin nisa'i khairan, ku yi wasicin alkhairi ga mataye, ai ta nasiha, ai ta faɗa, ai ta nuni, ai ta addu'a kuma.
Da halin su ɗaya inda suke dai, wata tafi wata. In ka gaji da halin wannan ka ɗauko wata, to sai ka ji ma gwamma wancan, saboda ta fara fahimta. Ita wannan yanzu za ka ɗora ta a hanya. Kai ka zama wahalallen mata kenan. Ka ƙyale kawai, ka ci gaba da rugunguntawa, ka nemi hurul in kawai, ka rabu da su. Asri'u, asri'u bil janazati, ku gaggauta kai gawa. Fa in taku salihatan, idan ta zamo ta kirki ce, fa in taku salihatan, idan ta zamo ta kirki ce, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, alkhairi ne kuke gabatar da ita zuwa gare shi. Wa in taku siwa zalika, idan ta zamo wani wannan, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, sharri ne kuke ajiye shi daga barin wuyanku. Ma'ana wuyanku hutu ma zai samu, ai maza a je a aje wuya ya samu sassauci. Rawahu Shaykhan, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ismullahi al'azamu, sunan Allah mafi girma, allazi idza du'a bihi ajaba, wanda idan aka roƙe shi da shi yake amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, idan aka roƙe shi da shi yake bayarwa. Da'awatu Yunus ibn Matta, addu'ar Annabi Yunus dan Matta. La ilaha illa anta kenan, subhanaka inni kuntu minadh zalimin, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce yadda muka tseratar da Annabi Yunus daga wannan mugun bala'in da ya samu kansa ciki, ya kuɓuta ya dawo lafiya lau, to haka muke tseratar da dukkan muminin da ya riƙe ta. Isma'u, ku saurari Allah da manzo, wa ati'u, ku yi musu da'a. Wa in istu'mila alaikum abdun habashi, ko da an shugabantar da bawa mutumin ƙasar Habasha a kanku, ka anna ra'asahu zabibatun, kai ka ce kansa zabiba ce, gashin kansu bai da kyau, bai da lafiya irin na Larabawa su mutanen Habasha. To ko da ɗan Habasha ya zo ya zama shugabanku, kan shi duk gashi nan gashi sai a hankali, to ku yi ɗa'a, ai abin da ya faɗi shi za ku yi, ba shi ake ma ɗa'a ba, ba shi ake bauta ba, abin da yake faɗi. In Allah ya ce ai ma ɗa'a da manzo, to dolen ku ne ku saurare shi. Kuka bar shi kun bar Allah, kuka riƙe shi kun riƙe Allah. Kowa Allah ya ɗora ma matsayin shugaba, in dai ya baka aiki na alkhairi to ka aiwatar, in ya sanya ka aikin shari ne to kuma nan faɗa sai dai ya kashe ka. Imani na gaba da komai. Ishtadda ghadabullah, fushin Allah ya tsananta, alaman zalama ga wan alaman zalama man la yajidu nasiran, ga duk wanda ya zalunci wanda bai samu wani mataimaki ba, ghayra Allah, in ba Allah ba. Shi bai da kowa, ba wanda zai kawo mai ɗauki, kuma ka rasa wanda zaka cuta irin shi, irin marasa galihun. Subhanallah, ba ta su ake barawa da ilimi. An Ali. Ashaddun nasi azaban, mafi ashaddun nasi azaban linnasi, mafi tsananin mutane azabtarwa ga mutane, fi duniya, a cikin duniya, ashaddun nasi azaban inda Allah, su ne mafi tsananin mutane shan azaba inda Allah, a wurin Allah, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ma'ana wanda ya fi kwaɗa al'umma, ya fi musu gwale-gwale, ya fi azabtar da su a gidan duniya, to ranar alkiyama ya kowa amsa. Allah ya kiyaye. Rawahu Ahmad. Ashaddun nasi bala'an, mafi tsananin mutane bala'i, al'anbiya'u, su ne annabawa. Allahu akbar. Saboda sun ce sai Allah, su kuma mafi yawan mutanen duniya ba sa son Allah, ya ga ba za a zauna lafiya ba. Thumma al'amsalu, sannan masu bi musu, fal amsalu, sai masu bi musu. Yubtala rajulu, ana jarabtar mutum ne ala hasabi dinihi, a bisa gwargwadon rukunsa da addininsa. Fa in kana fi dinihi sulban, idan ya zamo a cikin addininsa akwai tsanantawa, ma'ana ya riƙe shi da kyau, ishtadda bala'uhu, bala'insa zai tsananta. Wa in kana fi dinihi riqqatun, idan ya zamo a cikin addininsa akwai sako-sako, ibutuliya ala qadari dini, za a jarabce shi bisa gwargwadon riƙon shi da addininsa. Fama yabrahu bala'u bil abdi, bala'i baya gushewa ga bawa, hatta ya turkahu yamshi al ardi, har sai ya bar shi yana tafiya akan ƙasa, wa ma alaihi khati'atun, babu sauran zunubi a kansa. Rawahu al-Bukhari an Sa'id. Ashaddu an-nasi hasratan yawm al-qiyamati, Mafi tsananin mutane shan takaici ranar alkiyama, rajulun amkanahu talabul ilm, mutumin da neman ilimi ya yiwu a gare shi, akwai lokaci, akwai dama, amma falam ya tulubuhu, bai neme shi ba. Wa rajulun, sai mutumin, wa rajulun allama ilman, da mutumin da ya koyar da ilimi, fantafa'a bihi man sami'ahu minhu, wanda ya saurari ilimin daga gare shi sai ya yi amfani da shi, dunahu, shi bai yi aiki da shi ba. Subhanallah. Allah na cewa ta'muruna an-nasa bil bir wa tansawna anfusakum. Yanzu sai ku yi ta umartan mutane da aikin alkhairi, ko ku mance da kawunanku. Rasulullah. Kaga ya zama kamar kendir kenan, yana haska ma al'umma, yana ƙona kansa. A azan Allah. Wani mawaƙi yana da wasu baitoci masu ban sha'awa, mai yake cewa? Ko za su zo? Farkon baitin ya shige mun. Me yake cewa? Ya kai wannan mutumi mai koyar da waninsa, halali nafsika zalika ta'alimu. Yace wannan koyarwar da kake ta yi, da kanka ka fara gyarawa tukuna. Farkon baitin ya tafi. To, ashaddu ummati li hubban, mafi tsananin al'ummata so a gare ni, qaumun yakununa ba'di, mutanen da za su zo ko mutanen da za su kasance a bayana. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana guri, annahu faqada ahlahu wa malahu, cewa shi ya rasa ahalinsa da dukiyarsa, wa annahu ra'ani, cewa shi ya ganni. Ya yadda ya rasa ahalinsa, ya rasa dukiyarsa kaco kan, domin me? Domin yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gani ɗaya rak. Haka muke, alhamdulillah, mu gode ma Allah. Zalika fadlullah yutihi man yasha. A ce gidanka, gidajenka za su kare, gonakinka, motocinka, akawun akawun ɗinka zai ƙone, eh, duk ahalinka za su kauce a muƙabilin ganin sayyidina Rasulullah. Wallahi an yadda kana ganin sa hankalinka ya kwanta, ka sami yarda Allah, sai ka ce maka addu'a, eh, Allah ya dawo da irin wa'incan ko wanda suka fi su, wa'incan kuma za a haɗe ahalin a gidan aljanna insha Allah. Rawahu Ahmad. Ashaddun nasi azaban, mafi tsananin mutane shan azaba, inda Allah, wurin Allah, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, alladhina yudahuna bi khalqillah, su ne wanda suke kwaikwaitar halitta Allah, ke zane-zanen mutane. Rawal Bukhari wa Muslim. Aslihu duniyakum. Amma me, wasu malamai na fiqh sun ce ba laifi in aka zana dabba ko mutum, matuƙar ba zai saki inuwa ba. In zane ne suna ganin kamar ba laifi. Allahu ta'ala a'la wa alam. Aslihu duniyakum, ku gyara duniyarku. Wa amalu li akhiratikum, ku yi ta aiki domin neman lahirarku. A gyara duniyar sosai, amma ta zama kwaranga, tsani ce zuwa ga lahira. Ka annakum tamutuna gadan, kai ka ce ku za ku mutu ne a gobe, saboda aiki. Rawahu Dailami. Isna'il ma'rufa, ka aikata aikin alkhairi, ila man huwa ahluhu, ga wanda shi ahalinsa ne, ma'ana mai yin alheri ne, ka yi masa. Wa ila ghairi ahli, da wanda ba ahalinsa ba, wanda bai yi kenan, ka yi masa dai shi ma. Fa in asabta ahlahu, idan ka dace da ahalinsa, asabta ahlahu, ka dace da ahalinsa, ka yi abin da aka ce, ka yi alheri ga mai yi. Wa in lam tusib ahlahu, in baka dace da ahalinsa ba, kunta anta ahlahu, kai ka zamo ahalinsa. Rawul Khatib. Idmanu li sittan, kula mun ce mini abubuwa guda shida, min anfusikum, daga kawunanku, adman lakumul jannata, zan lamunce muku aljanna. Usduqu idza haddathtum, ku yi gaskiya idan za ku yi zance. Wa'ufu idza wa'adtum, ku cika alkawari idan kuka yi alkawari. Wa'addu idza atumintum, ku maida idan aka amince muku, ka azo amsa kuma babu kayan nan. Subhanallah. Wa hafazu furujakum, ku kiyaye farjukanku, kada yi alfasha. Wa wudu absarakum, ku rintsa idanuwanku, eh, hanya ce domin zuwa ga alfasha. In ka rintsa idanka, to ka ba farjinka security babba, dan sai ido ya gani sannan da abin da zai auku ke aukuwa. Wa kufu aydiyakum, ku kame hannayenku. Rawahul Bayhaqi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kar manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.